Kasa yayi tsada ya tsada, wannan ba komai ne ba. A saya, Allah ba mu kuɗin saye. Idan aka sa aka bashi, za ka ga kuɗi Allah bai musu albarka. Haka za su tsitsinke wani a rayuwar shi za su ƙare. Ya shigo wannan ya sai wannan, ƙarshen ta bukkan da ya bari sai ya sayar da ita. Mu ko masallaci na nan, kullum mu shigo mu zagayo mu ga jama'a a damfare, ran mai daɗa fari. Sai Allah ya kawo wani wuri ma inda za a saya, mu sake zuba kuɗin mu wurin. Wannan shine taimakon annabi. Amma bid'a ba ta da albarka komai. Mu ci mu ƙoshi mu watse, ba amfani. Saboda haka nan dalilun ala butulani taqalidi wa huwa qabulu qawli al-ghairi bila dalili. Shine an san maganan wani ba dalili. Wa fil ayati, a wannan aya mai albarka, wacce aya ta 111. Anna man da'a shay'an nafayan, duk mutumin da i da'awan abu kore kore shi, ya ce babu shi, dole ya ba da dalili. Aw ithbatan ku ko ya ce akwai kaza, yutalabu bid dalili, za a ce ya zo da dalili. In ko bai zo da wa illa batalat da'awahu, kuma ba za a bi shi ba. A ruwan sanyi sai dai ba zai hana ɗan hawan shi bi shi ba, bai hana ya biyo inda za su bi shi ba su je su bi shi, amma dai mai hankali mai bin sa, wanda duk zai bi shi zai bi shi haka shirme. Wannan maganan kenan. Yanzu za mu je aya ta gaba a ciki. Bala man aslama wajhahu lillahi, duk mutumin da ya ba da rayuwarsa ga Allah. Don in an ce wajhu, ɗungurungun zatin mutum ya bayar da shi. Duk wanda ibada zatinsa gaba ɗaya rayuwarsa ya bawa Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Ihsani yana mai yi saboda Allah, ba suna yake nema ba, ba ina nema a zaɓe shi ne ba. Ya ba da rayuwarsa domin yadda da Allah, kuma ya bayar da rayuwar irin yadda Allah ya tsara. To mutumin nan ko matan nan, falahu ajruhu inda rabbih, ladansa na nan wurin ubangijinsa. Ba mai taɓawa, ba mai iya sokewa, shi Allah ba a gulman shi. Ballantana wanda ya zaga yake kakka yadda ƙarya yake ba dan ka yi ba, saboda kaza saboda kaza, Allah ya fi ka sani. Bautan Allah da daɗi. Ba dama wani yake ce kakka karɓi na wani, ƙarya yake, kakka karɓi na wani, maƙiyanka ne. Ce ai to in maƙiyansa ne kai, Allah ya sani, ya fi ka sani. Ba mutum ba ne ba balle ka je ka. Falahu ajruhu inda rabbih. Duk wanda ladansa ke wurin Allah ba mai sacewa. Idan kana da kuɗi a banki ana iya sacewa, suka ce ana iya zurare su ko a ɗan tsakura, amma ladanka a wurin Allah lafiya lafiya. Wala khawfun alaihim, kuma ba tsoro gare su wurin mutuwa. Ran da zai mutu za a zo masa da albishiri. Mala'ikun da suka rayu da shi za su ce yau wani kayanka ya ƙare, abincinka ya ƙare, ruwanka ya ƙare, komai naka ya ƙare, ni ke kula da kaza, amma gashi zan koma. Mutum ya fara kaɗuwa, ya ce a hankalinka ya kwanta, ba tsoro gare ka, can mu muke rayuwa da kai, ai lamarinka da ɗan dama dama, kuma za ka same mu a can. Wala hum yahzanuna, kuma ba su yin baƙin ciki. In dai gaskiya kake, Allah bai ɓata kayanka. Wanda duk ita shi ice zai rusa gaskiya, to shi zai rushe kafin ta rushe. Kafin ya rusa gaskiya, Allah zai rusa shi. Shi yasa wani mutum ya ce bari bari wani ya mutu za mu yi kwamiti, wallahi kuɗin da ake tarawa za mu ci su. Allah ya kai mu. In Allah ya baka sai ka ci. Idan Allah ya ƙyale ka sai ka yi kwamitin kai abin da ka ga dama. In ko yana kayan shi ne. Ɗan kwangila ina ga burinsa a karɓi aiki ko? Ko Alhaji Muktar, ko da yake baka fara kwangila ba. In kai kwantara ka gama a ce an duba yayi, an rubuta maka takarda yayi, ban san sauran sharuɗin da ake sawa ba, amma dai aka ce an karɓa, kawai za ka koma gida kuɗinka kawai. In wani ya zo ya rusa, za a ce a'a, ba kai ka rusa ba.
Za a biya ka kayan ka dole. To saboda haka nan kai ka tara arzikin Allah, wani na zaune ya ƙi sa kwandala, shi yana jira ka mutu shi ya cinye, ka mutu yi kasuwancin da yake so, ka mutu yi abin da ya ga dama, ci ba komai. In Allah ya bakka sai kai, in kuma bai bakka ba zai yi ba. Amma mu wanda muka yi a wancan lokacin Allah ya karɓa mu shi kenan, ya sa mana hannu ya karɓi namu. An gama. Kuma mun yi duk yadda za mu yi. Me yadda za mu yi? Duk wata dukiya ta na yasa wanda za a iya fincike ta amma yadda ita ta mutane, mun dawo da ita cikin masallaci. Yasa ka ce mana ga gida hubusi wa masallaci, ce to a'a, ka riƙe hubusin ka. In ka yadda za mu sayar da shi daga cikin masallaci, in ko ba haka ba riƙe kayan ka. Ba za mu karɓa ba. Dan ba zan je karɓo wasu gida ba. In karɓo shi kuma yadda shi na ku. Oh, a sayar da shi a narka kuɗin su zama masallaci ko a narka kuɗin su zama makaranta. Ina kallo shi da gamsu da shi a wannan zamanin, bayan na mutu kuna iya sayan gidaje ku yi ta kasa kuɗin haya da menene ku karɓa, ma ni ba zan iya karɓan kuɗin haya ba. Ga shaguna nan ba su taka kara sun karya ba, tsallen baɗaki ake da su. Wannan ya ba da rabi, wannan ya ba da kwata, wannan ya ce ayi kaza. Kana magana ce ba kayan masallaci ne ba, ka bar musu. Iye, in bar musu. Hada la yumkin. Ashe ba ni ne ba. Ka ce babu. Kuma kana ciyar da gidanka. Dan mu dinga bin ka. Mu ce kawo kaza shi, mu ce ka fita. Ko lokacin da aka rushe, wai da fa shaguna ne fa aka yi. Allah sarki dan adam. Shaguna naka ba ka sami naka ce za a yi shaguna. Na ce a'a, za mu ginin muka samu kuɗi. Ka ce to ba komai. In an yi shaguna sai mu dinga biya, in gini an tashi ba sai mu kwashe ba, ci gaba ka samu. Sai shawa ina manko zo mu je ka auna, manko ya auna daga nan zuwa kaza, ka fita shago ka da shago. Nawa nawa za mu dinga biya? Alhaji Alai ce su biya, na ce a'a Alhaji gyale su. Idan suka biya mushkila za mu samu. Ka bari za a samu kuɗi na gaba, za a daɗe ba Allah zai kawo su, na ji ƙanshi ƙanshin wasu kuɗi na zuwa. Aka bari. To mallam a shagunan nan da aka yanka sai da aka gari wasu na saidawa. In yi bukka san zai tafi ce nawa ka saya. Ce iye, har sai kuke, har sayarwa kuke. Da komai, za ku kasai banza. Lokaci na yin sai ta kwashe kayansa. Suna ji na to na ce kwashe kayansa, na ce suka ce wata nawa, na ce ko kwana ɗaya. Nan da gobe kwashe kayan ku. Wata nawa za a sami sharaɗi? Wata 3, bayan wata 3 in ba a samu ba a sake sawa kuɗi kuke biya. Maza kawai kwashe kayansa. Haka muka yi da su ga suna ji. Da maganan ba wai tsaye gumi ne ina faɗi ba sa nan ba, suna nan suna ji. Wai a haka sai da wani tare na ba za wai ban kyauta. To ba komai, kai ka gina naka ka kyauta. Haka na Allah ya fahimtar da ni, haka na ga zan yi. Zagi ko ka yi. In ni tsakanina da kai ne na yafe ma. Amma mushkila ka nemi sasantawa da Ubangijinka. La'alla Ubangijinka ya ji haushin abin da ka yi min, zai maka hukuncin da zai maka. Amma don tunawa ne ba komai. Duk sunan da za ka same ka same. Idan ka ga kana yin abin ka kana ta'addin ka shiru an je ban gano ka ba ne baran da duk na gano ka ko zan take ka. A wancan lokacin ba yan rumfuna ne, kyauta na ba su, suna nan kuma suna jinka. Ban karɓi komai nasu ba lokacin. Amma da aka gina zai ce ba mai shiga 100,000. Kuɗi sun yawa, ya ce to kyauta muka gina shi. Ka san inda muka shiga muka dawo a nan kafin a yi? Ka san kuɗin zanen wurin tukuna? 100,000. Tafiya ta tafiya tafiya ta tafiya aka ce a amana tsakani da Allah saman nan bai kamata ka na ce ni ba yadda ba. A ƙarshe na ga za su zauna a kai a ƙarfi wa sama. Ana ce a ƙa'ida duk inda aka je ƙasa tafi sama tsada. Sai na ce to shikenan na yadda ne ba.
Wala hum yahzanun. Yanzu ba ga mutum yana ba da haya ba sai da yan sanda zai fita? Kai kafi ni sani. Tunda kafi ni hulɗa da jama'a. Haya za ka baya fa sai da yan sanda. Wa zai iya ba masallaci yan sanda? Yan sa kai ne, ran da suka gaji suka gudu shikenan. Da suna ma aikin ana iya shafa musu abun nan ce ai yanzu sun daina aiki, zalunci suke. Wani na iya maka su a kotu, ya gansu haka kawai sun je wani wuri sun kama kaza. Su dafa an sun gaba za su iya ba su ajiye mana su ma. Mu za mu shiga ciki, mu Allah ya wajabtawa. Wala hum yahzanun. Wa qalat al yahudu, Yahudawa suke cewa laysatin nasara ala shay. Ha, can baya suna cewa lan yadkhul aljannata illa kaza. Wani abu ya faru, za a ji shi. Yahudawa suka nuna cewa laysatil yahudu ala laysatin nasara ala shay. Nasara ba sa kan komai na addini. Wa qalat nasara, kiristoci ma suka ce laysatil yahudu ala shay. Kuma wahum yataluna alkitaba, duk suna karanta littafi at-taura da injila. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Hakanan kadhalika hakana qala alladhina la ya'lamuna, marasa sani ma ce haka suka ce mithla qawlihim. Su waye marasa sani? Mushrikai. Masu bautan gumaka suka ce, suka su ma suka tana ce ba mai shiga wuta sai mai ali, sai mai wali, sai dan aljanna. Ai sai mai bautan gunki. Fallahu yahkumu bainahum. Duka a tara a can Allah zai hukunci a tsakanin yawmal qiyamati. Fima kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasance suna sassabawa. Wayannan su ne ayoyi. Kalmomi masu wahala. Sharhul kalimat. Aljanna. Darun na'im. Fassarar ta kenan. Wata samma daras salam. Aljanna na da suna uku. Imma a ce mata aljanna, wa imma a ce darun na'im, wa imma darus salam. Lahum darus salam inda rabbi. Aljannan nan tana ana wa hiya fawqa as-sama'i sabi'a. Tana saman bisan sammai bakwai. Hawa hawan aljanna da aka shirya ta, al'arshi ta zama rumfarta. Can ake tara. Shi isa idan muna sallah wa gawa muka ta Allahumma inna wa nas'aluka bi nastajiru bi jiwarika. Muna neman makotaka da makotakarka. Muna neman wannan mutum ka bashi alaƙan ya je ya makotace ka. Muna kama kafa Allah, wannan jatuma da muke wa sallah, ya Allah ka karɓe ta ka ba ta gida a kusa da kai. Tunda Allah na fawqa al-arshi wa huwa fawqa arshihi al-majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. Muna neman Allah ka kai ta kusa da kai. Muna roƙa mata masauki. GRN ta can a kusa da kai. Sai yahudan akwai nahawu. Huwa jam'u ha'idin. Ai jam'u ha'idin muttabi'ul yahudiyyati, mai bin yahudanci shine huɗu. Wa mithluhu, irin kalman hud, udu jam'u a'idin. Mu masu tsohon kofi yana ce jami'u, masu sababbin kofi an gyara jam'u a'idin. Wa huwa alhadithatu nataji, shine sabon aihuwa, shi ake ce masa aizu. Aizu sabon aihuwa min azzabai, sabon dan barewa, sabon dan raƙumi, sabon dan doki ana ce masa aizu. To huɗu kenan. Idan muka koma ciki, hudan yani yahudan wan nasara su ne salibiyin, masu kere, masu kiristoci, masihiyina, mabiya Yesu. Amaniyuhum akwai nahawu ma tamannahu yahud, shine abun da yahudu ke burinsa. Wa ushira ilaihi huna bi qawlihi tilka amaniyuhum. Wancan ba mai shiga aljanna sai kaza, ba mai shiga aljanna sai kaza. Wannan ra'ayinku ne, hawanku ne haka.
Huwa Allah yanzila alal mu'minina khairu. Shine Allah ba zai saukar da alkhairi ga mu'minai ba, domin duk abin da mu'minai za su yi auren su aikin banza suke yi min rabbihim. Wa an yarudduhum kuffara, su maishe su kafirai. Wa yadkhulul jannata wahdahum, su dai za su je aljanna. Yasa suka ce wayancan ba sa kan komai dona gairihi. Mu koma inda muka fito. Amaniyuhu jam'u omniya, jam'i ne na buri, na surutun zuci. Ma ya tamannahu almar'u, abin da dan adam kan tsaya dinga shiryawa, dinga shiryawa, biduni ma ya amalu lil fawz bihi, ba tare da aiki ba. Mutum ya zai na shirya, kamar yanzu misali ne mutum ya dinga da wace Allah ka ba mu damina mai albarka. Ka yi noma ban yi ba, ce to ko mara albarka kai dai baka samu. Ko daminan mara albarka baka da ita. Don amani ne, insha Allah Allah kai mu kaka zan yi kaza, zan yi kaza. Ka yi noma ne ban yi ba, to kai baka ciki. Ba yadda za ka samu ko mara albarkar daminan baka da ita. Balle mai albarka. Idan ka yi noma, ka yi kaza, shi za ka ce ya Allah ka ba mu damina mai albarka. Ka riga ka yi shuka, ka kai taki, ka yi kaza, to shi ne za ka roƙi, kana bi kana gyarawa, shi ne ke fatan a samu damina mai albarka. Amma in ba haka ba, umniya ce. Man ya'malu lil fawz bihi, abin da ake aiki don samun sa, fa yakunu ghururan, sai zama ruru. Allah ka ba mu arziki. Na'am, amin. Amma me kake nema na arziki? Me sana'arka? Idan Allah ya kawo arziki, to in baka da sana'ar da kake kai dai ba za ka samu arzikin nan ba. Kawai in dai kana so ka ce Allah ya ba mu kyauta, sai dai kyauta, amma kai kan baka da shi. Labudda Allah ka ba mu arziki, to idan Allah ya zo raba arzikin a ina za a sa maka naka? Idan kana kiyo kace Allah ya ba mu arziki, Allah zai dabbobin ka albarka. Idan kana dako kace Allah ya ba mu arziki, Allah zai wa dakonka albarka. Dako sana'a ne. Yanzu ba ga yan dako a ruwa suke kawo, suke da kusan arzikin Najeriya, yan dakon ruwa. Ana dako har a sama, dako babbar sana'a ce. Tun daga ka yunkura ka ɗauki buhu ka kai musu can su baka naira taronka, ka aje ka sake dawowa ta ɗauro ka sai jaki, kana dako da shi, a ƙarshe ka sai raƙumi. Wata rana sai ga ka da kura a malanki, wata rana pickup za ka saya, a ƙarshe wata rana sai ganka da tirela, dako ya riƙa. To shikenan in kana dako sai ka ce ya Allah ka ba mu arziki, to Allah zai maka arziki a dakon nan naka. Kana yankan farce, zai yiwu sai ka ga Allah ya ɗaukaka yankan farcen ka, sai da su wane da su wane kake yankewa. Kana wanke takalmi. Takalmi arziki, to bi ba ana da kamfanonin takalma na duniya ba, manya-manya inda muke kashe kuɗin mu a banza. Sai ku ce za a samu takalmin 50,000. Abun da sai ba wannan baya nan. Me takalmi baya nan. Takalmi 50,000 ko? Eh? Ina nan? Eh? Akwai takalmin 50,000, amma ba naka ba. Wanda ke zuwa da shi daga waje ko? Eh? Me ce? Wuce 50,000. To, ashe kenan mai takalmi yanzu an yi magana mai gyara takalmi sai mutum kyalkyale da dariya. Ya zan yi ta gyaran takalmi, Allah ya sauƙaƙe ni na wuce gyaran takalmi, ce Allah ya sarki jaki. Don da kana da hankali da baka faɗi ba, gyaran takalmi sana'a ne, in Allah ya mata albarka ƙarshen ta sai ka gani gari na durƙusa maka. Sai dai ma'ana yi durƙuso ba kyau. Ban ji ba? To, wannan tone-tone ya yi girma sai dai su su faɗi da kansu. Yanzu ka ce wani ɗan dako, za ka zagu. Amma shi ya samu ya faɗi. Tun da ko ni attajiri da ya magana ko menene ya faru ne, sai ya cire hularsa ya ce me ka gani a nan? Ya ce baba na ga babu gashi. Ya ce to a garin nan ba inda ban shiga ba na sai da garin rogo. Ina da gidajen mai yanzu. Ina da tankoki na mai.
Ina da menene na bai ya ce nan garin ba inda ban shiga ba sayar da gari. To ka gani kai kana dan dako gaban nan. Kai kuma mutakabbiri. Sai dai zauna a ofishin masu shayi ai ta ƙarya. Yanzu sai dai a group. Group kallon TV, group kallon waya. Yan group. Haka ko za ku kare a group. Saboda haka nan wannan fa yakunu group duk zaka iske yan group na Allah tsine musu. Wallahi ba sa albarka. Da dai wannan in ko har ɗan group zai arziki tun munafu masu cin naman mutane a rumfuna ma za su yi arziki. Ba ga da sai da dinga gaddaman. Mun je gona mun tsaya ana gyara mana mota ana ta zungure zungure na tsaya na ga wata rumfa ana musu ni ban fidda dai za su kaure da dambe ba har muka bar wurin. Kuma kan siyasa. Nan muka tadda su nan muka watsa muka ba su. To wannan mai amfani irin wannan ganin irin wayannan ma da ido ai su ake Ibn Qayyim ke ce musu qadal uyu. Idan ka bai ganshe shi idon ka sai yayi jinya da kana da hankali. Sau da haka nan biduni ma ya'malu lil fawz to shine amaniyu. Amaniyu zan yi kaza zan yi kaza kuma ba ɗaya baka ɗauki hanyar tanfizin wannan abun ba. Jam'u niyya ma yatamannahu al-mar'u biduni ma ya'malu lil fawz bi fa yakunu gurura. Sai zama rudu. Kalman al-burhan yani al-hujja al-wadiha. Idan muka koma aya ta 112 akwai bala farkonta. Harfu ijaba harafi ne na na'am amsawa sai dai ba na'am ne ma'ananta ba tafi na'am ƙarfi. Yati ba da nafai da dama yakan zo bayan korewa. A ce ba kaza ne ba sai ka ce bala bara ka ce na'am. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimi sai kul bala. Alaysa Allahu bikafin abda bala. Haka nan in aka kore duk abin da aka kore aka tsaya kai to nan bala ne amsasa an baka ce na'am ba. Yati ba da nafai makarunin bistifhami wanda ina haɗe da tambaya. Galiban haka ke zuwa. Kafin mu je na hawa ƙaulihi akwai naharwa ƙasa. Wa min ghairil galibi akwai wanda bai fi yawan samuwa ba. Qauluhu ta'ala ayahsabul insanu allan najma'a idama bala. Faqad ujiba biha an amsa da bala wa lam yataqaddamha nafayu. Tunda ce ayahsabul insanu ai ba kore ba. Shin wai mutum ɗauka yake ba za mu iya tara ƙasusuwansa ba? Ba mu saita su mu mai da su yadda ke bayan sun kwankwance. Bala nan faqad ujiba bi bala amma ba a fai samun sa ba sosai. Walam yataqaddamha nafayun maqarunun bistifhami. Wa minhu al-aya bala man aslama wajhahu. Aka ga babu korewa. Wancan kenan nan makarunun bil istifhami. Yace na hawa qaulihi ta'ala alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Bala. Ai huwa ahkamul hakimin. Shine mafi kyawun duk wani mai hukunci hukunci. Walam madda al yahud lokaci da Yahuda suka yi da'awa wan nasara annal jannata la yadkhuluha illa man kana yahudiyyan aw nasraniyyan. Ba mai shiga aljanna imma ba yahude ko ba nasare. Qala ta'ala bala ina za su shiga. Ai laysa al'amru kama tas'amuna ba yadda kuka ɗauka ba ne ba. Fala yadkhulul jannata yahudiyyun wala nasraniyyun. Ba ainihin ba fala yadkhulul jannata ainihin Yahudi ba Yahudi bai shiga aljanna ba nasare bai shiga aljanna walakin yadkhuluha man aslama wajhahu lillah. A lahira ba ƙungiya ake kallo ba. Kai mai faɗa kan ƙungiya. In ka zo lahira ba za ka ce ni ɗan ƙungiya kaza ne ba. A'a, musulmi ne kai. Ba mai shiga aljanna illa man aslama wajhahu lillah. Ba a tambayan ka ƙungiya a can wacce ƙungiya kake ciki.
A ce ba mai yin masallaci sai ɗan ƙungiya kaza, sai ƙungiya kaza, su aka yadda da su. To Allah bai yadda da su ba. Wannan ƙungiya an yi ta ne wasu jama'a ne da suka tara kansu za su je su taimaki addinin Allah. Amma aljanna ba mai shiga sai wanda ije da zuciya wankakkiya. Kada wani kuma ya juya ya ce na ce dan ƙungiya bai shiga aljanna. An kai min irin wannan juyawa, tabbas na ce maka Allah isa. Wannan kan ba zan janye ba. Tunda juya min maganan kai. Na ce ma dai ƙungiyar ba ta da amfani. Abin da zai amfane ka lahira musulmi ne kai. Shi ne zai ma amfani. Amma ka ce kai ɗan ƙungiya kaza ne, ba zai ma amfani ba. Sawa'un ko duk sallama wa Allah ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya ga Allah, zai shiga aljanna. Wa huwa muhsinun, yana mai gyarawa, ai abdun amana wa saddaqa. Yana bawa na Allah, ya yi imani, ya gaskata, wa amila salihan fa ahsana. Sai aya ta 113, sharhin amma. Laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay' ay min ad-din al-haqqi, ba sa komai na addinin gaskiya. Yatlu al-kitaba, suna karanta littafi. Ina ma aya ta 13 ce ko? A 113, eh, yataluna al-kitaba. Yana nawa ya cire yataluna al-kitaba, suna karanta littafi, ay at-taurata wal injil. Alladhina min qablihim, nakafin su. Hadha al-lafzu sadiqun ala mushriki al-arab. ما مثل لا يعلمون مثل قولهم mushriki al-arab. Menene gaba? Wa ala ghairihim, nawa ya cire wa ala ghairihim min umamin jahiliyyati sabaqat. Sababu nuzulil ayati wa ma'anaha. Dalilin saukar wa'annan ayoyin a dunkule, wannan kalmomin da ke ciki ne masu ba da wahala. To dalilin saukar wa'annan ayoyi, don mu ji daɗin fiskantar da ayoyin inda suka fiskanta da ma'anansu. Lamma ja'a wafdu nasara najrana ila Madina, lokacin da kiristocin Najarana suka zo suka yi tawaga, manya-manyan bishe-bishensu, musamman maganan inda suka magana irin suratul Ali Imran, suka zo ila Madinati, iltaqa bil yahud, sai suka yi mitin da Yahudawa. Ka san anne yasa ka daina ganin su a warwatsa, bakin su ɗaya, bakin su ɗaya, Yahudu da Nasara. In dai akan za a rusa musulunci ne, to bakin su ɗaya. Sau da kana Najarana ila Madinati iltaqa bil yahud Nasara fi majalisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai haka za ka ga an haɗu, makiya Allah suka taru, su kawai su zo wai don su kure ka. Kana ɗan a caɓanka, ka tattauna, ka ganar da wanda suka gane sai wanda suka ce zai burkuta abun, zai rikirkita abun, ko ya ja ka ka faɗi abun da ba ra'ayinka ba. Shayya sai dai ka buga wani. Saboda haka haka sai suka taru, ga Yahudu ga Nasara. A zamanin Annabi Kiristoci kan zo majalisa, sun zo tambaya. Yahudu kan zo, an san su Yahudawa, an san su Kiristoci. Wai irin wannan magana da nake faɗi shi ke nan, wani ya zo ya sadu da Abbas, na ga rana irin ta yau ne ko Juma'a ce. Ya zai samu Abbas ya ce, "Malam, da Allah taimaka min da kuɗin mota. Ni Kirista ne, na zo tafsiri. Saboda abinda malam baya so mu zo a ɓoye. Amma ni na faɗi gaskiya tsakani da Allah, ni Kirista ne. Na zo kuma na ji tafsiri, zan tafi ba da kuɗin mota. Maimakon Abbas ko baka da kuɗi, ai ka zo ka faɗa min, sai mu ɗauki kuɗin mota mu bashi. Mu ce masa sai ka da gobe zo kusa, an za a yi sallah mu ce fita, to za mu yi sallah yanzu. An kuma ka shirya za mu yi sallah da kai ka musulunta. Yanzu ko ka yi sallah baka da lada. Amma ka shirya ka ga addinin Annabi Muhammad da yamma, to shikenan, Har ruwan ɗumi za a nemo ma kai wanka, mu jira ka mai sallah da kai. In yayi ma. In kuma ma ba a to an tashi tafi gida. Amma dan dai ₦100 daga sabon tasha kake ko daga sabon ina kake ko daga wani gari ne ma kai ko da wani gari ne ma can ka taso musamman tafsirin ya kawo ka matsayinka na Kirista, muna da wanda za mu haɗa kai saka mota har zuwa gari. Amma ka zo mana a ɓoye, to shine muke magana. Wannan ko ka ba mu yadda ba. In kuma ka cafke ka, ba abun da zai raba mu da kai sai hukuma. Amma za ka zo ka zo a fili. Tunda mu manzon mu ainihin kiristoci kan zo a matsayin su kiristoci ne. Yahudawa su kan zo a matsayin su Yahudawa ne. Har mutum ya ɗaga hannu ya tambaya, amma fa ina tambaya shi ba musulmi ne ba, amma ɗayan ne na bai Yahuda yake tambayan ya akai kaza, ya akai kaza, a ba shi amsa. A zamanin annabi a ba shi amsa. Saboda haka nan yana abun nan, to haka suka zo suka haɗu. Ga tawagar Yahudawa, ga ta Kiristoci. An san juna. Saboda haka nan a majalisar annabi wali ada'ihim as-sabiq suka tuno tsohuwar adawa su da ta gabata, tamadau wali ada'ihim as-sabiq tamadau ko fadda'at al-yahudu anna al-jannata la yadkhuluha illa man kana yahudiyyan. Eh, ban ji ba gaskiya magana ta daidai, sai dai ban tamarau ko tamarau tamarau ni ma kwatance dai gurin ya gutsare, kuma da aka tashi bango aka kwashe rabi, tama din kawai na gani. Tamarau ya ma fi daidai magana. Eh, masu sabo ne tamarau ko tamarau din ya fi tamadau. Tamarau ko bari don in tabbatar kamin gani. Ganan waye garin kare abun da babu kuma bai ga wurin ba. Tamarau ko gaskiya tamarau ya fi sabon bugu ne, kuma larabci ne ba aya ba. Aya ba canji, amma larabci kan canje. Tamarau ɗin nan ya fi. Alaikum salam. Ah, lalura da izini. Yau a neme shi don buƙata. Yanzu a ce mu nemo kafiri gyara mana fanka, muna da mai gyara mana fanka. To ma in kana wannan maganan, ai akwai inda za a je dole a yanzu yadda muke a macen nan dole kafiri sai ya shiga cikin masallaci. Lokacin da za mu ɗora ƙarfin nan, ba injiniyan ba, mai jagoran injiniyoyin wanda i shugabanci a nemo ma'aikatan a kamfanin, ice kamfanin a tato masallaci ne, ba mu da bukatan kafiri ya shigo a masallacin. To mallam kasan abin da ya auku, da aka zo suka fara aikin ƙarfen nan, duk musulman da ke ciki suka tsere. Sai arnan ne zalla suka yi aiki. Sai wani musulmi ɗaya, ko an ce daga wancan gari yake, na gaba kamata dole dai abin arziki suka yi. Da wani kuma a anguwa kaza, su ne musulman da suka tsaya su biyu, duk yawan masu aikin nan duk anna ne. Ina ma da kana nan inda zaka ji su kwana suna gigigim gigim, tunda babu local ne, babu manya-manyan kayan ɗaga karafuna, local ne aka yi amfani da shi, dubaran dubara ne. Wannan duk anna ne, ana ɗaga saboda kowa ya tsere. Duk garin nan, tunda mai kamfani ne, duk garin nan aka taso wanda za su abun nan babu, ana zuwa sama duk suka tsere. Muna ji muna kallo, kuma annan ne ma suka dinga yin wani abu, abun mamaki. In muka ce masa to mu fa in an kira sallah kowa ya dole ya tsaya da aiki mu yi sallah. Ana kiran sallah su koma su aje kayan aikin su. Har suna yawan wa'annan musulman, kai musulmi banza ne, ba ka musulmi na sallah dan wanka kai ba za ka je ka taya shi ba. Ran nan suka fara sallah su ma'aikatan namu musulman ba sa sallah kwata-kwata. Wanda yi POP nan da painting na farko da wannan kwalin da menene da wannan tayal ɗin da yake mai kishi ne je ebo wasu yara ‘yan uwan shi A musulunci. Mana yaran nan kwata-kwata ba sa sallah, sai dai gaisuwa. Ana kiran sallah tun da ya kai sai su haka yadda ka san tsuntsaye su kwaka su yi haka. Ba wai ba su sallah ba saboda su ƴan ɗariƙa ne, ai da daɗi. Man taɓa ebo ƴan ɗariƙa suka zo sa su kwance kwanon nan. Ana kiran sallah su koma can da gudumomin su. Sai na ce musu, ku ba za ku zo mu yi sallah ba? Suka ce mu ƴan ɗariƙa ne, ba ma sallah ƙarfe 1. Na ce masha Allah, ku yi zaman ku, in an gama sallah ku zo ku yi. Kuma ƙarfe 2 na yi za su je su yi sallah, su ba sa sallah ƙarfe 1. Kaga ai da daɗi. Amma wa'incan gaba ɗaya sai su koma can, sai dai gaisuwa. Allah ya gafarta mala, an tashi lafiya, ina gajiya, lafiya kalau, ya aka ji da jama'a, ya ake da fama da kaza, ya aka da fama, amma ba sa sallah. To ga wani nan mai sallah. Ko mai sallah kila mace ce ko? Mai sallah.